Dan dalilin an ce chairman na Miyetti Allah na Benue, to kaga sunan ƙungiyar mu ta fito ciki. Duk da yake dai mu ƙungiyar mu bata taɓa ɗaurin gindin aikata laifi ba, ko ba ta tare da mai aikata laifi, kuma mu ba masu cikin masu aikata laifi. Duk da haka ambaton wannan sunan ƙungiyar shi ne ya dame mu, sai muka ga kamar ba a yi mana adalci ba. Ai akan samu ɓata gari a cikin soja, akan samu ɓata gari a cikin ɗan sanda. Babban ɗan sanda na ƙasa yana iya haifan yaro ya zama ɓata gari ne. Ni kaina a matsayina na shugaban Miyetti Allah na tarayyar Najeriya, Allah ya sauke, ina iya, ba abun mamaki ba ne in samu ɓata gari a gidana. Ai halinka daban, halin abin da ka haifa daban. Kana haifan yaro ya fi ƙarfinka, kana haifan ɗa ya fanɗare ya zama mai shaye-shaye ne da sauransu. Waɗannan abubuwa ne wanda za su iya faruwa da kowaye. To amma dai ka dangana ita ƙungiya kanta, ka ma nuna cewa kaman ɗan ƙungiya ya aikata laifi, ake ganin kamar ita ƙungiya ce gaba ɗaya ta aikata laifi, sai muka ga wannan ba a yi mana adalci ba. Don haka mun ma saki bayani a kafafun labaru cewa a daina danganta mu da laifuffuka da wani ko waɗansu 'yan ƙungiya suke aikatawa. Duk ɗan ƙungiya da ya tafi ya aikata laifi, ya aikata laifi don kansa ne, ko ba aikata laifi don ƙungiya ba ne. Ko waɗansu 'yan ƙungiya ƙungunsu su je su aikata laifi, sun aikata laifi don kansu ne, ko ba su aikata laifi don ƙungiya ba ne. A akasari ma idan muka samu labarin sun aikata laifi a cikin ƙungiya ko masu aikata laifi ne a membobin ƙungiyarmu, muna da doka a ƙasa wanda za mu taka mu hukunta su. In koransu za mu yi a ƙungiya, muna da doka wanda ta dace mu kore su, sai mu kore su. In dakatar da su za mu yi don suna da muƙami a ƙungiya, muna iya dakatar da su, ya nuna cewa ba ma goyon bayan ire-iren irin wannan abu. Amma duk da haka, duk da yake wannan abun bai shafe mu, kuma duk wanda ya nuna cewa ya shafe mu bai mana adalci ba, yana son da ya ɓata mana suna ne kawai don ya tsane mu. Duk da haka ba mu tsaya akan haka ba. Ni na ɗau waya na kira shugaban Miyetti Allah na Benue, na tambaye shi, mun na ganin wani labari a kafofin labaru cewa an kama ɗanka, gaskiya ne? Ya ce mun, eh, an kama ɗana, gaskiya ne, amma ba ta'addanci ba. Su huɗu za su tafi wajen shanu akan babura, su zo wucewa wani ƙauye, ƙauye suka tare su, suka ce suna zargin su 'yan ta'adda ne, suka bubbuge har suka kashe ɗaya. Suka ƙwace su mashinansu. Ya ce yanzu maganar da nake maka ma ana kan hanyar zuwa gurin. Kuma ya je gurin, shugaban ƙaramar hukuma na wannan local government an kira shi da community sun yi ta ba shi haƙuri cewa wannan an aikata musu laifi, an kashe musu yaro, an ji musu rauni, ko baburansu ma da aka ɗauke aka sa aka dawo musu da su. Don haka an kuɗin magunguna da suka biya ma, ita wannan community ta ce za ta mayar musu da sauransu. Amma duk da haka na ce mar, kai je, kai ne shugaban ƙungiyarmu, idan ɗanka ne, ka ce shi chairman na wannan ƙaramar hukumar da su community da suka gaya maka haka, su fito kafafun labaru su fito da bayani cewa wannan yaro da ake zargin ɗan ta'adda ne, ƙarya ne, ba ɗan ta'adda ba ne. Community ne suka kashe shi bisa ga kuskure, don suna tsammani don sun gansu Fulani ne akan babura, suna tsammani masu aikata laifi, kawai suka afka musu, suka kashe ɗaya, suka daddake su. Amma sun gane ba masu aikata laifi ba ne, ba wanda suka aikata laifi ba ne. Don haka ma suna ba da haƙuri a iyalan waɗannan mutane da abu ya same su, kuma har ma za su biya kuɗuɗɗukan magunguna da aka yi na asibiti da sauransu. Na ce matuƙar idan ba su yi haka ba, mu kai ma muna iya koranka a muƙaminka, don ba za mu yarda da wannan zargin akan ƙungiyarmu ba. To wannan abin da muka yi bincike kenan muka gane, wato kawai kasancewansu Fulani ne, aka gansu suna wucewa a wani ƙauye, kawai aka tare su, aka daddake su, aka make su, aka kashe ɗaya, wai aka aza musu wasu kidnappers ne. To ire-iren irin abubuwan da suke faruwa kenan yanzu a ƙasa. Za ka ga ko a checkpoint ana cire Bafulatani a cikin mota a ajiye shi, ko a kan babur yake wucewa za ka ga a checkpoint an tare shi, an dakatar da shi. Ana cazansa, ana neman waɗansu bayanai, ana neman waɗansu bayanai a gurinsa, a bar sauran mutane kuma su wuce. To saboda haka wannan dai ya samo asali ne daga ɓacin suna da waɗansu kafafun labaru suke ta yi na nuna cewa dukkan inda Bafulatani yake mai aikata laifi ne. To kaga abin da ake son ya faru da Bafulatani ya fara faruwa da shi, duk inda aka gan shi a buge shi da nufin an ga mai aikata laifi, ba tare ma da an aikata laifin ba, ba tare kuma da an same shi yana aikata laifi ba. Haka kawai yanzu kabilarsa ita ce abin da ake farauta, da an ga Bafillace a buge kuma a laƙaya mar cewa shi ɗan Ta'adda ne. To, abin da ya faru da ɗan wannan chairman ɗin kenan, bisa ga bayanin da chairman ya ba mu. Kuma sun zauna da wannan community, sun babba su haƙuri, amma dai mun ba shi umarni lallai idan mu yana son mu janye zargin a kansa, shi a matsayin baban yaron, ya ce community su fito kafafun labaru su ƙaryata wannan al'amarin, kuma su nemi afuwa na laifi da suka aikata wa wayannan yaran. Idan mun ga wannan sun yi ya shiga duniya, to mu za mu janye dukkan abin da muka yi niyya don mu hukunta shi baban wannan yaro. Matuƙar ko ba a yi haka ba, mu muna iya dakatar da shi a muƙaminsa kuma mu cire shi a muƙaminsa, don ba za mu yarda zargi ya yi ta tafiya na ƙarya a kanmu don wannan dalilin na faruwa da wannan kuskure ya faruwa. Tunda kuskure ne an yi, kuma wanda suka yi kuskure sun aikata, to su fito su gaya wa duniya cewa su suka aikata kuskure, kuma kuskure da gurin su yake. In mun ji wannan, za mu gansu mu janye magana. Amma matuƙar ba mu ji wannan ba, dole za mu ɗauki mataki, ko ba za mu bar wannan maganan ba na ɓata suna. Kuma yaro da aka kashe, sai an bi kadunsa, an kai ga shari'a, an kama wa'annan yara na wannan community, sun zo sun yi bayani. Yanzu muna ta ƙoƙarin tara bayanai ne don za mu rubuta wa hukumomi su je su yi kyakkyawan bincike a kama wanda suka aikata wannan abin, don shi wannan shugaban ya gyara sunan ɗansa na nuna cewa shi ɗansa ba ɓarawo ba ne.